Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shirin da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kan zo muku ne kuma yakan tattauna kama da batutuwa da dama, auratayya, soyayya, zamantakewa har ma da tarbiyya. Wadda kowane lokaci mukan samo masana domin mu yi sharhi dangane da abin da ya shafi maudu'in da muka ɗauko muku. Suna na dai Nazifa Idris Salanki, nake farin cikin kasancewa tare da ku daga yanzu har zuwa sa'ilin da za mu yi sallama da ku insha Allah, da fatan mun tadda ku cikin ƙoshin lafiya. Kuma a yau za mu duba ne a cikin tarbiyya, wani irin tarbiyya ya kamata mu dage, ko ta ina muka bar wasu, ta ina ya kamata mu farfado da su, ta ina ya kamata mu dora. Da fatan dukkaninmu Allah ya mana muwafaka da alkhairi. Za mu duba da maudu'i mu kamar yadda muka faɗi cewa za mu duba ne dangane da tarbiyya. Tarbiyya kuma tun daga farko, ta ina ya kamata a ce tarbiyyar nan ta ɗore. A zauren namu a yau ina tare da Malam Abubakar wato Umar, da fatan malamin tadda ka cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Abubakar Umar malami ne kuma dan gwagwarmaya ne domin kare hakkin wato musamman ma ƙananan yara da almajirai da sauransu. Yana ƙoƙari don ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Mu ne maka fatan alkhairi da mata sosai, da mata ƙwarin aniya. To muna fatan Allah ya mana muwafaka da alkhairi baki ɗaya. Masu kallon mu, bari mu ji mu dan tsahirta, muna dawa insha Allah za mu dora, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar da nace, idan muka da insha Allahu za mu tsindama ne cikin maudu'in namu. Za mu yi duba ne da tarbiyya a matsayinki na uwa, a matsayinka na uba, ta ina ya kamata duk mu kwaso ƙarfi mu kuma hada da addu'a, Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya domin samun ingantaccen al'umma wadda mu Allah Ubangiji azurta mu da su. Kada mu manta akwai wanda suke nema Allah bai ba su ba, ba wai don sun masa laifi bane, ba wai kuma don wani abu bane, tsarinsa ne, hukuncinsa ne, kuma babu wanda isa ya tambaye sa don me isa yi haka, saboda Allah baya kuskure, yakan yi abu ne a inda ya dace. Amma kar ku manta wa'annan bayan Allah da Allah bai ba su haihuwa ba suna da kyakkyawan kaso, kuma Allah subhanahu wataala da kansa ya ce yana jin kunyin su. Idan aka yi ƙoƙari aka daure a kasancewa daga Allah din ne ba tare da an yi shirka ba ko an haɗa shi da wani abu. Allah ya sa mu dace. Iyaye muna da wato ƙalubale da dama wadda muke fuskanta dangane da gurin tarbiyya. Za ka yi bakin yinka sai ka bar wa Allah saura. Yaranmu kullum kiran mu gare ku shine mu zamto cewa ba mu kaɗai za mu iya ba su tarbiyya ba, ba mu kaɗai za mu iya kwaɓan su ba. Idan ɗa ya gane cewa uwarsa ba ta son kowa ya kwaɓe sa, ko in yayi ba daidai ba aka yi masa magana za ta ce an tsane shi, an sa shi a gaba, ka tsanan min yarinya, ba daman ka ganta a waje, ba daman ka ai ga na wani nan ko ga naka nan. Dan wani yana iya yiwuwa nashi ɗin sun fi ƙarfinsa, kuma yana cikin wannan ɓacin ran da zafin ran cewa ai ba ƙila shi yana ƙoƙarin tattara, uwar ba mai kula ba ce. Yana iya ganin na ɗan uwansa ya ce zai sa hannu ya kunci, sai kaga har muna musu gori, ai ga nashi nan bai iya kula da su ba, amma na wani izo isa ta gaba. Dan Allah mu yi haƙuri mu cire wannan. Duk wanda ya ma ɗanka ko da ma akan mugunta ne zai zamanto masa alkhairi.
Insha Allah.
Shi tarbiyya ba na mace ɗaya bane, ba na kuma uba shi kaɗai bane, amma fa sai mun haƙuri, sai mun kau da ido, kuma sai mun san me idace. Malam Abubakar, barka da kasancewa.
Yawwa, Hajiya.
Duba da cewa kai malami ne, kai magidanci ne, kai ɗan kasuwa ne, kai ɗan gwagwarmaya ne, babu wanda dai ba a yi wa duk gaba ɗaya. To shi isa wannan maudu'i nake so a ƙara faɗaɗa ta domin 'yan uwana mata da muke zaune cikin gida, da iyayenmu maza, da abokanan rayuwarmu, mazajen aurenmu, da ƙannenmu, da 'ya'yan namu gaba ɗaya su ji wannan maudu'i kuma saƙon ya isa kunnensu. Shin tun daga farko ta ina ya kamata a fara kula da abin da ya shafi maganar tarbiyya?
Gaskiya, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Hajiya, kamar yadda muke a yanzu a wannan yanayi, ko in ce wannan zamani namu da muke ciki, tarbiyya, in an ce kalma ta tarbiyya, kowa na son kalmar.
Sai dai aiwatar da kalma ɗin shine ke da bamu wahala sosai. Misali, tarbiyya ta zame ta gari abin yabo cikin al'umma, ko ta zama mummuna abin kyama a cikin al'umma, ita ce tarbiyya, don kowace da yadda take. Misali, abu na gaba shine idan aka ce tarbiyya, to kowa hankalinsa abin da zai tafi shine tarbiyya mai kyau wanda al'umma za su yaba, al'umma su ji daɗi. Idan an ce wane mai tarbiyya ne, daga an ce tarbiyya kowa zai fara kawo hoton wani wanda ya san mutumin kirki ne. Saboda me yasa? Shine abin da ake so. Amma mai tarbiyya mummuna, kamar daga an ce yanzu halin kaza na sata, shaye-shaye, ɗauke ɗauke, ga sunan wanda za a fara kawo zuciyarka ya tariya maka wane, saboda ka san wane kaza ne. Ko in maganan ƙarya ce, to ai tarbiyya ce. In makaryaci ne, tarbiyyarsa ta ƙarya samu. Don haka daga an ce maka tarbiyyar makaryata, to sai ka fara waye ka san makaryaci, ka fara kawo shi ko a cikin wanda ka sani ko a waye ɗinsu. To tarbiyya tana farawa ce tun daga yaushe ne za ka fara tunanin auren da za ka yi. Misali yanzu mu a musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu lokacin da kaga kana son mace, kafin ka approaching nata ka sanar al'umma, ka fara istikhara. Shine za ka tashi ka yi nafila, ka yi addu'a, ka karanta, ka nemi zaɓin Ubangiji. Allah shi in ya fahimci cewar a cikin wannan zaɓin da ka bashi akwai illa ta matan nan, Allah bai zai haɗa ka da ita ba, don Allah ba azalimi ba ne, bai zai haɗa ka da abin da zai zalunce ka ba. To kaga kana wannan tunanin, kana addu'a, kana addu'a, sai Allah baka. Domin kai kanka zaka duba, wannan matar ta dace ta zama uwar 'ya'yana, na yadda da halayyanta ko ba gaskiya ba? A'a, ita uwar ta yadda da halayya na in zama uban 'ya'yanta? Shin 'ya'yanta idan suka fito ni ne babansu, za su yi alfahari da ni ko ba gaskiya ba? To idan aka san haka, shikenan sun daidaita. Daga lokacin da aka ɗaura aure, a bi ka'ida ta musulunci, aka zo Allah ya azurta ku, tun daga ranar da aka samu juna biyu, ita uwar ta sani, za ta sanar da ka, eh, wane, eh, albishir, ko abin da ake ko eh, albishir na fari ko ja? Fari. Wa mai son ja? Ai babu ai ko?
Babu.
Sai ta ce fari. To wane, ina jin na kamar na samu, mun samu karuwa. Da abin da za ta faɗa maka, tana kunya, tana wani. In kuma yanzu yanda kunyar take, mai kunya ce, sai dai ta maka text a waya ko ta maka abin da alamun da za ka gane. To a lokacin ɗabi'unta za su canja. Likitoci suna da abubuwan da suke cewa idan mace ta samu juna biyu ga abin da za su yi. To ballanta malaman tarbiyya. Sai na Umar, wani ya zo ya ce masa, radiyallahu anhu, yake cewa, ya amirul mu'minin, jiya ko kaza iyali na ta haifa mun ɗa, ina son ka bani hanyar da zan tarbiyyantar da yaro na zama nagari. Sai yake ce da shi, kai, ai kayi latti, ai kaza. Sai ce, amma dai tunda ka zo ka ankara yanzu, bari a dora maka. Sai ce, ai ana samun tarbiyya ne tun daga lokacin da matar da ya dace ka aura, ita matar da mijin da ya dace ta aura. To amma yanzu ga halin da za a yi, ga halin da za a yi, ga ya dora shi akan hanyar da zai tarbiyyantar da yaransa. To a malaman tarbiyya da suka wallafa littattafai ga sunan birjik na musulunci, iya wanda ka gani shine rabanka, don ba za ka yi kure littattafan ba. Za ka ga an ce maka, to lokacin da mace ta samu ciki, daga watan farko ga abin da za ka mata, wata na biyu ga abin da za mata. Kamar yadda likitoci za ka an ce maka mace tana da ciki ta ringa shan kaza, kar ta sha kaza. In ta je asibiti likita kare mata allura kaza, ya bata magani kala kaza, kar a wuce kaza da kaza. Ko ba gaskiya ba? A ringa bar tana samun bacci, tana hutawa. To ballantana tarbiyyar da kake ganin yaron ka zai zo ya kai alfahari da shi. To a lokacin tana samun ciki, ita uwar tun da daman kayi addu'a Allah baka ta gari, ka aure ta saboda nagartanta, ka aure ta saboda menene? Ta haifa maka 'ya'ya na gari. To ta samu ciki, abin da ya dace shine duk wani halayya na nagarta ka ɗora uwar. Insha Allah yaron shi yana ciki zai na kwaikwayon halayyar uwar. A to idan abin da ta ci yaron zai ci a cikinsa, sai abin da ta sa a bakinta yaron zai ci, to ai kaga ai min babu awala tarbiyya. Idan yaro wani za ka ga irin Hausawa, sai a ga wani yaro turbunan ne, baya dariya, baya komai, sai a ce a wani, sai ka ce ai lokacin da cikin uwarsa take da cikinsa fushi take ciki, ubansa yana gana uwar azaba, ba ta samun annatsuwa, don haka yaron yake turbune. To dai Allahu alam. To a lokacin za ka ringa nausa ta, ai wance ina fila, Yi salatin manzon Allah, yi istighfari, karanta Qur'ani, ba da sadaka, yi kyauta, sada zumunci. Duk wannan yaron da ke ɗauke da cikinsa yana bibiyan wannan abubuwa din.
yana bibiyan wannan tsarin.
Allah yana bashi menene?
Na wannan basira.
To idan jinin jikinki yana gudana a cikin jininsa, ai min babu aula halayyar ki ma ya shiga. Tunda zaki ji an ce kusan kaso mafi tsoka daga cikin ƙwaƙwalwa na yara suna da samu ne daga wajen uwarsu. To ai tarbiya ne. To idan yaro ya samu wannan, uwarsa ba ta wasa, duk inda aka kira sallah, lokacin sallah za ta yi sallah, tana roƙon Allah, Allah, yaron nan ka albarkace shi, ka sauke shi, ka sa albarka a rayuwarsa, ka masa tarbiya. To wannan halayyar da take, insha Allah ta bai zama tambaɗaɗɗe ba. To amma yanzu yaro, kaga yaro an zo ana wannan, ta je can ta kaɗai, ta je DJ can, ta je can kaza, an yi kiɗa, an yi rawa, an yi wawa, ta saci kuɗin uban, ta zub da mutuncin wani. Ina yaron zai samu ko tarbiya? Sai ga yaro an haifi wani yaro kamar aljani aljani. Eh, saboda bai samu kulawa ta tarbiya ba. Amma yaron yana zanne a ciki, kina karanta Alkur'ani, kina salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kina sadaka, kina mutunta ubansa, ba fushi, ko ba gaskiya ba? To insha Allah yaron da zaki amfana, zaki haifa ke kanki, sai Allah ya sassauta miki, saboda Allah kika roka kuma Allah ya kike bi. To daga nan yaron zaki ga yaro ya taso, kina haihuwansa, insha Allah zaki ga ke kanki yaron yana wasu abubuwa wanda zaki na ta tunanin yaya kaza, ya kaza da kaza, al'umma za su yi alfahari da shi. Amma yanzu yaro, kamar da na faɗa miki, wani bai bacci ba sai ya kunna kiɗa. Eh mana, musamman yanzu yadda muka samu wadatan arziki na kowa da waya a hannunsa, gidan kowa akwai TV, gidan kowa gashi nan birjik, kiɗa ba kama kunna ba wani zai kunna maka. To irin wannan yaran sai ki ga yara ana ta aifan su a ruɗe, kwakwalwan tana zubewa. Mu malaman islamiyya shi yasa muke shan wahala. Kai ta ba ma yaro hadda, daga ya je sai ya samu ruwa mai malale ya malalar da hadda.
Gaba ɗaya sai ya malalar da ita.
To me za ta zanna kan shi? Da karatun Qur'ani da hadisin manzo Allah da fiqh za ta haɗu da kiɗa da rawa? Eh, ai sai da addu'a ko. Don haka idan aka sa yaro da tarbiyya tun yana jariri, nonon uwar fa yake sha, tana transmission masa menene? Discipline. To daga zaran a idan kika la'akari, hatta dariya ba iya mu suka koya mana ba.
Sosai kuwa. Sai a ce ma ai mai dariya, mai fara'a ake son ta wanke ɗan na farko.
Mai fara'a, sai ka tan, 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 tan,
In ka ga yaro ma wani lokaci ya cunkum, sai ka ji an ce a anya wa ko ta fara wanke shi.
Wannan sai a ce masa ingozomar bata iya kulawa da yaro.
A wallahi sai ka ji an ce wa ta fara mishi wanka.
Ashe ana kula.
Tarbiyya daga nan.
Tarbiyya daga nan take ta famun koyi.
To mafi yawancin lokaci akan samu irin wannan tsare-tsare, amma akwai wani abu wanda ake kiran shi peer groups. Akwai kuma abubuwa da ake cewa peer groups suna wanda 'ya'ya bayan kana ƙoƙarin tarbiyya da sun fita waje, sai su je su ba da irin nasu gudunmuwan.
Abokanai kenan.
Sannan na biyu, akwai wannan zamani ta social media wanda duk yara da dama mukan ɗauki wayoyi mu ba su. Shin kana ganin ta ina mu fara da maganin peer groups, irin sa'o'anni wanda aka tashi daga za a harhaɗu a ko makaranta ko a ce dai ana ƙawantaka ko ana abuta da juna? Shin wani irin gudunmuwa kaga waɗannan peer groups ɗin suke badawa?
Kamar ai shi yaro, kai ka haife shi, kai ka san kanshi, kai kanka kuma Allah zai tambaye ka tarbiyyar da ka bashi, kulawar da ka masa. Shin a makaranta yaya aka yi yaron ka ya lalace? Misali, ka tura shi makaranta, ka haifi yaron ka kai shekara 6 ka tura shi makaranta, ko shekara 5 ka tura shi makaranta, ya aka yi da zo age na 10, ya aka yi yaron ka yake wasu ɗabi'u wanda bai dace ba? Kai a gida kuna zaman lafiya da shi, a makaranta to matsalan shine iyayen yaran. Kin san daga sun kawo yaran bakin gate sun rabu da yaran, ba san waye malamin yaron ba, su da sun san makaranta kaza ne, ba san waye abokan yaron ba, makaranta kaza ne, me ake ma yaron ba haka ba. Don haka mu kuma malamai da makaranti muna buƙatar mu ga visitation na iyaye, ko ba gaskiya ba? To a ƙarshe shi yasa zaki ga makaranta, idan makaranta is well organized, ana PTA, Parent Teachers Y Association da ake yi, za a haɗu ne, eh, ni rana kaza na zo na samu malam wane na karantar a cikin aji kaza, to yayi kaza, yayi kaza kaza, haka a gyara masa, ko kuma shi kansa ya tafi wajen shugaba, darakta na makaranta, ai wani kaza da kaza. To idan ka ga yaronka yana zama a cikin aji, wallahi na san wata mata mai zafi akan yaranta.
To zan baka dama domin ka bayyana mana wannan mata idan muka dama. Masu kallon mu, bari mu dan je mu dan tsahirta, mana dawa insha Allah.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar da na ce muku, za mu dan je mu tsahirta, kuma mun tsahirta mun dawo, mun dan jika makoshin mu, duba da cewa lokaci ne na sanyi da ake buƙata ana yi ana dan sa wani abu mai ɗumi a cikin jiki. To malam, barkamu da dawowa. Kamar ɗazu kafin mu tafi hutu kana son ka ba da misali da wata bayar Allah da take da zafi, ban sani ba akan tarbiyya ne ko akan islamiyya ne. To bari mu kasa kunni don mu ji dan mu karu.
Alhamdulillah hajiya, ita wannan matar akan tarbiyya ne da yaronta. Yaron ana ce masa Sadiq. Don haka in ya zo makaranta sai na cewa sai da ji suna na Abubakar, sai na ce masa ba sunanka Sadiq ba, sunanka Abubakar. Sai ina cewa sai ana ce masa mai sunan malam. Uwar yaron nan idan ta kawo yaron ta makaranta ba ta barin shi a bashin gefe, ta kawo shi har ya zanna, sai ta zana da shi, har take tambaya su waye da su ake hada su sit. Wala sai da ta tracing yaran da ake hada su da sit a makaranta, su waye ne, ƴaƴan wane ne, masu tarbiyya ne ko kaza kaza. Sai nake ce mata, ke kina da zafi kaza? Ta ce a'a, wannan amana Allah bani fa, abin da nake idan na bashi wannan irin masu gurɓataccen nan suna su gurɓata min yaro. Haka yaron ke ta growing, ke ta growing. A wata rana aka samu matsala a irin point, sai da ta yi tracing me yasa aka samu matsalan point. To abin da ke nuna miki shine kulawa, monitoring na iyaye. Kin san
Wanda yanzu gaskiya yana mana wahala ƙwarai da gaske.
Monitoring din kawai shine yanzu mu ɗauki yaro mu je, yara mu je supermarket, me kake buƙata a saya maka? Ni na karantar da yaro Suratul Mulk, aya 30 take da shi. Yaron ya karanci aya 15 ya haddace a kansa. Sai uwar yaro take ce masa, karanta mun ayoyin da kuka karanta a makaranta. Sai yaron ya karanta masa. Sai ta ce to a zo a binciki malam, iya nan aka koya? Na ce eh. Ta ce to ta yi ma yaron alkawari in ya haddace aya 30 na Suratul Mulk za ta masa kyauta kaza. Na ce to shikenan. Muka sha'afa, yaro har ya haddace aya sura. Sai bayan daga bayan wasu tam ya kusan kare ke cewa, malam, baka faɗa momi ba, na haddace aya kaza bata mun komi ba, in na je gida muna faɗa. Na ce okay, a sai na kira ta, na ce kin yi alkawarin masa Sadiq zaki masa kaza, baki masa kaza ba? Ta ce wallahi ta manta. Na ce to ku je a cika masa alkawarin sa tunda ya cika miki naki. To iyaye suna da wani gudunmuwa da suke takawa wajen sawa yaran ido, kamar yadda na faɗa miki, kike faɗa.
Ba kan cewa idan ka ci first position zan siyan maka keke.
Zan maka in yi cika dole ka siya masa.
zan kai ka Eh.
In kana so ka
Domin word of encouragement ka ƙara.
idan baka siya masa ba kana cikin problem. Ni akwai yadda umara aka ce za a kai ta, uwar Maryam ta yi ƙoƙari. Uwar ta ce in ta ba ta irin tun da makaranta ne mai target, in ta haddace izu 30 daga bana zuwa kaza, insha Allah ta yi alkawarin za ta biya mata umara. Yarinya ta haddace, yarinya ta sa pressure wajen watanni kawai ta haddace 30 ɗinta. Ta ce mala alkawarin mana ce ke bari he mahajjiya ta dawo. Tana dawowa na kira jiya, na ce to alkawarin Maryam. Ta ce ai ta ɗauka a wasa ne. Na ce ko a wasa ne ya tabbata.
Ya tabbata.
Na ce dan ba za mu zama mutanen banza ba.
Gaskiya.
Na ce ki cika mata. Ta biya ma yarinya ta je umara ta dawo. Shine abin da ke nuna miki shine kyakkyauta alkawari ma yara ko a wasa.
Ko zan bi ki ne zan bi ki mama a ko ba ina da zan so maka kaza.
Idan kika la'akari, mahaifiyar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka so masa. Mahaifiyar manzon Allah tana haifan Take cewa ya Muhammad kun rajulan, ya Muhammad ka zama mutum, bi ma'ana ka zama mai nagarta, ka zama rijal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko yaro za ka tafi ka ji ana ce maka ka ringa abu kamar sahabbai. Za ki ji kalman Hausawa suna cewa yau mun yi tashin sahabbai. Kai, sahabbai ba suna da ingantaccen imani ne, tarbiyya suke da shi, tan sun samu wajen gwani ne wajen mai ba da tarbiyya din.
Sosai.
Amma kai daga ka tashi baka da sisi, baka da kuɗi, sai ka ce ka tashi sahabbai. Kana son ka ce sahabbai ba su da sisi, ba su da kuɗi ne? Sahabbai akwai multibillionaire wanda kai baka isa kai halinsa ba.
Sosai kuwa.
Sai dai ka kamanta.
Sosai kuwa.
To abin da ke suna miki shine abokanai idan kana da su, ka ringa sanin waye da waye za ka akan abokanai. Ya dace ka bar estate da kake ciki, ka bar anguwan da kake ciki, tunda abokanan yaran ka na gari, ka kaura ka bar wajen.
Ƙaura.
Inda zaka je kuma kafin ka je ka san ina da ina ne yaran anguwan me suke, dan yaran ka za su iya zama a environment din. A canja ma yaran environment. In ka sa yaran ka ba suna da nagarta, waɗanda za su ke abokantaka da su kuma mutanen kirki ba ne. Kin fahimce ni?
Akwai a nan gaban ina son in jawo hankalinku da mu maza musamman, idan aka zo gurin tarbiyya akan ce mu muna da 75%. To amma so tare da yawa idan ka ɗauko tarbiyyan, wani lokaci shi uba yakan so i kwaɓe ka a wasu wurare. Yakan iya yiwuwa shi a nashi tasowan ya samu abubuwa a sama, ko bai samu irin Koyarwa ta jiƙa shi sosai na addini ba. Yana iya yin sha'awa, ya ɗauko yarinya daga gidan malamai, shi kuma ɗan boko ne abinsa.
Ko mai kuɗi ne shi.
Yawwa, to tana ƙoƙarin ta molding 'ya'yan kamar a irin wannan tafarkin inda aka ɗora ta, sai ya ce ke fa kin cika damuwa, kina takura ma yaran nan da yawa, ba abin da ya kamata ba kenan da sauransu. To waɗannan abun yakan sa muka ji ba mu da karsashi akan wani huɓɓasa da za ka yi, ko kina son izo yaran yayi kaza, sai ga baban ya ce miki a'a, haka za a yi, ke fa yanzu da wannan lokacin ba fa lokacin ku ba ne. Kuma yana iya yiwuwa inda kai ka taso, ai kana son yaron ka ma ifika ya fika nagarta, ya fika komai, shine ake cewa to baya ta yi kyau. Amma idan ya yi ƙasa da kai, babu rabin zance. To wani irin duba za ka yi ma wannan irin abu?
Gaskiya ne. Kamar yadda wannan matsala take ciki shine, kin san mu maza Allah ya jarabce mu da zunzurutun son yara sosai. Son yara sosai. To son yara ɗin nan ya zame akwai kulawa a ciki. Wani lokaci idan kana zanne a cikin gida kana hira da yara, za ka iyayen suna azabtarwa mata ɗin. To kada ka yi focusing, kada ka yi saurin mata editing, ka fahimce ta me take yi. Mata suna buƙata a ba su contribution ne ta kowane ɓangarori. Kamar yadda na faɗa miki shine su iyaye mata suna da 75%, kusan 75%, I'm sorry, don wani zai editing. Idan tana da 75, ni na bata 75% ne because ɗawainiyar da suke a kai tun daga ciki, why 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 why, har a zo a kula da shi, har yi kaza da kaza. To idan tana abu, ka tsaya ka tambaye ta mai dalili, ko ba gaskiya ba? A'a, to eh, wance eh, ai tarbiyan yaro kaza ne, banda duka, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kina zage zage a gaban yaronki, kina cin haram a gaban yaronki, kina ƙarya a gaban yaronki. Ba na manta akwai wani tarihi da kisa da na taba ji, wai yaro uba ne yana zanne da yaronsa, sai yaron ya yi ashar, dan kaza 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 nan, irin abin da ba a son baki maimaita. Sai uban ya kira yaron ya ce, kai wane eh, kar ka kuskura, mai zage zage, mai ashar zai samu kaza, Allah zai fushi da shi, zai fushi kaza da kaza, kar ka sake, in ka sake zan kona bakinka. Tsotsai shi uba sai ya ɗauki yaronsa yana irin zagaya wannan, sai je cikin abokanansa yana zanne, kawai taɗi ya yi taɗi, uban sai sake teke yana ta ashar. Sai da uban ya zo kusa da yaron sai ke cewa, a su baba kan in sun yi ashar ba mai hana su.
Ya ɗauko zance.
Ya ce a su baba kan in sun yi ashar ba mai hana su. It means that kaga shi an hana shi, ya hannu. To ubansa kuma waye hana shi?
Ba mai hana su kam.
To don haka ko da a gida ne, idan yaro za a hana shi, a san fa abun an hana kowa. Misali, sallar asuba kake son kai, ko za ki ga maza sun cika mana masallaci da asuba, duk matayensu suna bacci. Wani irin asara ne wannan? Kuma tarbiyya kake so kai. Hatta mu limamai, wallahi tallahi za ki ga 70% ɗin mu wasu suna bacci, sun taho masallaci tun early wannan, za su zo su bar matansu kuma suna kwance. To kin ga ko matsala.
Tun in ya koma gida sannan a tada su sanda su su sallah.
In an koma gida ba san baki idansa ba, in ba ka sa irin karatu na bayan asuba ɗin nan ko azkar na bayan asuba, a'a, muraja'a, a su shirya kaza da kaza. Kin san su wasu suna da tsari, daga zaran an yi sallan asuba ba yaron da zai kuma bacci, ba uwar yaron da za ta kuma bacci.
Babu.
To in kuma kana son yaran ka su dore banda sallan, banda bacci da asuba, to daga ita ma uwar tun kafin ta haifi kowa a koya mata sallan asuba.
Babu. Tabbas.
In ta sallan asuba, in ma za ta kuma bacci, to sai ta gama ayyukanta. To amma sai kaga babu latti, ba za a samu latti ba. Don haka abokanai,
Wasu ma fa da dama fa sun manta ya ake rakata yin turis.
a'a, to ai akwai musu.
A dai yi ƙoƙari dai a yi waɗannan raka'a guda biyun nan.
Kin san ni inda nake respecting mata, suna da saurin adopting abubuwa. Daga ka ce mata kaza, za ta yi saurin ɗauka. To idan za a ɗan ai mace yar shagwaba ce, wani abun da a hankali a hankali ake jefa mata a hikimance.
A hikimance.
Amma in ka ta saba wa Allah, to fa nan ba kama kafar yaro, zare mata ido. Ke kina son auren mai aure albarka kuwa? Kina son gidan ne albarka ne? Ya za a yi kaza kaza? Idan Allah fushi da mu, ya za ki kin saba masa? Ka tada hankali malam. Amma yanzu babu ruwanka.
Kuma ka san ba ma son tada hankalinku.
A to ai dole a tada hankali, ki saba wa Allah. To idan Allah ya hana ka zaman lafiya fa?
Nufi na idan ka ga mai gidanka ya fushi da kai koko yana faɗa, yana faɗa, a'a, babu macen da take so. Dole za ta dawo ta yi tayinta, za ta shiga hankalinta.
Ba za ta so. Shine na faɗa miki, ki kai zafi sosai. Amma kar a zo idan an ka zo ka samu so ɗinka yayi low, kai ta jiri wannan wani irin matan banza nake aure.
Wannan ana magana ne akan tarbiyya da ibada.
Dole ne. Don haka kin ga dole sai a tsaya a kula da su. Kamar da na faɗa miki yanzu, misali ina da yara, Ina da maza misali guda uku, ba misali ba. Ina da Abdurrahman, ina da Muhammad, ina da Ishaq. Sai na ce, "Abdurrahman, me kake son ka zama?" Sai ce shi yana son ya zama chief imam. Don haka a yara na fi kowa tilawa. Sai muka ce masa Abdurrahman, sai imam tana ce masa Sudais. To kullum in ya ji karatun sai da shi a hankalinsa ya kwanta. Akwai mai gidana Muhammad, sai na ce masa, "Muhammad, me kake so?" Sai ce shi ai shi wallahi yana so ya ga yana hawa jirgi na kere kere kaza. Ne muka ce masa injiniya. Don haka shi da a anguwa ma da ka ce injiniya, gidan su injiniya, ba wani yaro ne ƙarami sai an kira maka injiniya sai kan shi yaro dan kuci, ko aka ce maka barista Isaac. Don haka sai kaga a kowane yanzu da suka kawo mu result a makaranta, sai ce, "Yanzu kai tsakanin da Allah haka zaka zama dakta?"
Wannan ka tambaya.
Kin ga encouragement ne. Don haka daga nan ake gina su, daga nan ake gina su. Da haka sai ga in na zo sai ce musu, "To injiniya, in an taho tsaraba me za a so maka?" Sai ce a so masa jirgi. To irin wani abubuwan haka zaka ta encouraging yaranka suna tashi. Daga aran ma kuma sai in ce, daga an zo sallah sai in ce, "To kai aran ma, bismillah." Sai ja kannansa sallah. To kin ga ana dora shi akan tarbiyya ne. To haka ake building. Ba sai yayi laifi ba da ka kai kana limamin kana iskanci, a to shikenan, a sai a to shikenan. Kin san yaro yana son a girmama shi.
Yana son girma.
Yana son aiba shi. Shi yasa hankalin su da ya mata suke kusan tafiya. In ta abu ka girmama ta, ka yaba ta, in ma da hali ka mata kyauta, in babu kyauta kuma ka kwaɗa ta ko ina.
Ka gwarzanta.
Don haka ina ana buƙata su yaran a ringa kula da su.
A kuma kula da waɗanda suke tafiya da su ne peer groups.
Peer groups. Ni na faɗa miki yanzu akan environment, dole ne, wajibi ne fa, ba wai ta zaɓin ka ba. In yaran inda suke environment din ba mai kyau ba ne, kar ka ce wai ai kai a nan angon aka haife ka. To a'a, kana son yaran ka zama mutanen gari, tashe su ka bar area, ka raba su, dan za ka yi ta complain kana gina wasu na rusa maka.
Sosai kuwa.
Don haka wannan shine shawari na.
Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan ƙoƙari da kake yi, duba da cewa abu ne wanda kullum yake zuwa teburinku kuma kuna dubawa kuna gani, kuma ya zama wajibi mu kula da tarbiyyar yara. Sannan akwai wani abu da muke manta da shi. Na faɗi cewa maganar waya da muke ciki, wayan nan ana iya amfani da shi a fannuka da dama wanda zai taimaki yara. Ana iya koya masu kamar waɗanda suka yi girma suka kai mataki irin ta sakandare da sauransu. Akwai yadda ake kaga kamar akwai ni makarantar yara na, ba wai babban da take bin wannan shekara 10, shi kuma ƙaramin irin a ce shekara 8, ɗan shekaran shi 7 haka. To amma su duk abin da suke makarantar da tab ake yi. Karatunsu mafi yawanci komi a wannan tab ɗin ake yi. Amma ina gaya maka, in suka shiga makaranta gaba ɗaya sai an caji tab ɗin nan a gani sun yi downloading game ko sun sa wasu waƙe-waƙe ko wani abu. Duk wanda aka gani ranan sai ya gane baya da wayo. Kaga duka da 'yan firamare ne. Kuma idan bayan an gama musu discipline a makarantar, sannan za a kira ku, sai a ce su suka ce a kawo wannan abu domin yara su zo su yi karatu da shi. Sun fa ga kaza, sun ga kaza, sun yi kaza, kuma sun sha musu gargaɗi. Duk wanda aka gani sai ya ji a jikinsa. Saboda haka sun musu duka kaza, sun ba su punishment kaza domin kai ka ji. To ni tun da aka yi ɗaya ba ƙara ba, domin ni cewa ne a ƙara a maimaita ma abin da aka yi. Su suka zo suke jin tausayin a wannan yarinyar da kansu. Na ce saboda ai kai ma da ka sayi, in dan an yi amfani da shi ne don karuwa, in aka kashe shi an gama, aka saka a jaka, ka ci gaba da amfani da na takarda da biro, ai kai ma wai shi tab din zai zama ta lafiya, kai ma ba za ka je gun mai gyara ba. Kuma za su yi amfani da shi har ma wani ya zo ya amfani da shi. To kaga ba kowa ike da wannan lokacin na kallo ba. Sai a haka din akan koyi girke-girke a ciki. Kamar yadda ka faɗi, yara wasu suna cewa maka suna son kaza, suna son kaza. Akwai yadda ake nuna aikin ya za a yi ka zama likita. Duk akwai waɗannan a YouTube da dama. In kana dubawa za ka gani. To yara su yi amfana da waɗannan waya ɗin. Amma in ya zamto kawai za su yi waya ne, kaga wasu sababbin game, kaga wani abu wanda ba shi akan ka'ida, kaga an riga da an sauka a wannan shoulder ɗin da ya kamata a ɗora su, wadda dole iyaye sai sun da gaske. Ba yadda za a yi ka ajiye wayanka kawai kaga ɗanka da waya a hannu. Ai akwai wasu abin da bai kamata ma wannan ɗan ya je ba. To idan ka san kana da irin yaran da baka da total control A kansu shawara na shine wayan nan ba pin zaki sa masa, domin kowane code kika sa. Akwai yaro na dan shekara 7, idan kana rubutu kana typing, wallahi yana karantawa.
Tsalle.
Kana rubutu, shi yana karanta maka a baya.
Wannan natural gifted kenan.
Ka fahimta? To akwai wasu yaran da ba sai ka koya musu ba. In Allah musu baiwa, ya riga da ya musu baiwa. To kaga wannan shi ne da kin gama abin da zaki, sai ki ƙoƙari a matsayinki na uwa sai ki deleting kowane irin message ne, ki ringa gogewa, sannan ki rufe ki ajiye, sannan ki kuma za ki ajiye din amma da ka'ida, amma ke ma ki kiyaye. Da fatan Allah ya kiyaye mu baki ɗaya, kuma Allah ya tsare mana su, ya tsare mana kiwon da ya ba mu.
Amin.
Allah ka iya kama mu akan hujjan da ba za mu iya faɗi. Masu kallon mu, bari mu je mu ɗan tsahirta, idan muka da insha Allah za mu ɗora mana dawowa. Dawowa mun dawo kuma mun zo gaba ta ƙarshe, gaba da za mu ba wa juna shawarwari kamar yadda muka ce, mu kuma ƙara duba. Da fatan wannan abin ta ilmantar. To masu kallon mu, barka mu da dawowa. Mun dawo gaba ta ƙarshe, a gabar da muke ba wa junanmu shawarwari mu kuma yi duba. Da fatan cewa wannan wato shiri da yake zuwa muku yana ilmantarwa, yana nishaɗantar da ku, kuma da fatan muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya gaba ɗaya a cikin alkhairi.
Amin, amin.
Malam, barkamu da dawowa.
Yawwa hajiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kake bayarwa, kuma Allah ya duba mana al'ummar mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Ya sa mu yi alfahari da su ko bayan ba ma nan, su zamanto jakadun al'umma na kirki.
Amin, amin.
To mun zo gaba ta inda ya kamata mu ba da shawarwari. Duba da cewa kaga an yi magana ce ta tarbiyya, an faɗi matakai da abubuwan da ya kamata a yi. So tare da yawa duk ganin mu ya kamata mu ƙara sa ido. Wasu sukan ce sa ido sana'ar banza, amma fa in aka mamu takan ce idan akan kayan ka ne, tace babu wani sana'an da ya fi shi arziki.
Bahaushe ne.
Tace babu maganar banza.
Gaskiya ne.
Tace ai sai ka kula da kayanka sannan ake kula, sannan mutum zai ji tsoron taba maka. Yanayinka yanayin kayanka.
Tabbas.
Sai dai kuma akan ce kai, amma wannan albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Yawwa.
To idan ka dage kenan aka ga cewa wannan abin ya fi ƙarfinka ne, kana iya baki na ce kai, ina albasa bai halin ruwa ba, ai wannan in ka ga mahaifinsa ba ruwan shi daga sallama, sai dai in ya ganku abin da zai iya muku ya muku, ana neman taimako kaza, amma kaga yaransa har hawa yake ta katanga, kaga wannan yaron shine a wancan kwararon ake shaye-shaye wanda ba a fata.
Allah sauke mana.
Allah ya kiyaye. To sai mun dage. In ka ji ana tartattar Allah ya kiyaye, wane ne wane ne, duk sai fa an yi ɗamara.
Sosai sosai.
Ba wani magic, ba wata abin da za ta zo, dole sai an yi ta aikace.
Babu. Babu.
Iyaye su san lokacin da ya kamata. Musamman akwai wani tarbiyyar da yake taɓarɓare mana sosai, shine uwa idan za ta yi faɗa da uba, ki kiyaye, ki san lokacin da ya kamata ki yi faɗa.
Me yasa za su faɗa, hajiya?
Ana faɗa, ai babu inda za a ce ana zamantakewa.
A gaban yaran su faɗa.
Sosai kuwa.
Allah rufa mana asiri.
Eh, sai ka kiyaye, yana ɗaya daga cikin tarbiyya. Ai idan ɗa ya ga cewa zaki iya zagin ubansa, zaki iya cin mutuncin ubansa a gaban shi, ya zage ki ko ki ta zagin shi, irin akwai wanda ba su magana, zai ta kallon ki, ko kina ya ce Allah ya shirye ki, ko irin wasu maganganu, ba zai ce miki komai ba.
Hasbunallahu.
To ɗan nan ya gane cewa uban shi ba mai mutunci ba ne a gare ki.
Sosai.
To kuma tare da shi ya kamata ku ɗinke wannan abun nan ɗin. To ki kaga gaba ɗaya an sauka daga shoulder. Haka zalika akwai wani uban sai da iya zo, wani irin kaya kenan, ke fa ƙazamiya ce, wani irin, wani ma har da ashariya, ke fa baki da mutunci, ke kaza kaza ne.
Sosai.
To wacce take ƙoƙarin tarbiyya, sai ka zo kai ma kana ci mata mutunci a wurin kayan nan da ya kamata ci mata ta taimaka wurin tarbiyya.
Hasbunallah.
To ta yaya kake son ɗan nan ya kalle ka ko 'ya'ya?
Gaskiya ne. Akwai matsala sosai.
Ka san yana faruwa ko malam?
Yana faruwa sosai. Kamar yadda muka yi magana, Allahu alam, sai ka rasa. Kin san duk abin da ba a yi shi don Allah ba, rusasshe ne.
Haka ne.
Kawai ka ga yarinya ne tana layi ta burge ka, ka yi sha'awanta kawai shi kenan. Masu auren sha'awa su bambanta tsakanin auren sha'awa da ibada. Ibada ai ana yin shi dole ne, tunda ka zo kana zanne da ita a halayyanta sai ka haƙuri da shi.
Idan kana tuna hadisi manzo Allah ke cewa hunna naqisatu aqlin wa dinin, tunda tana da takaitaccen hankali da kuma ƙarancin ibada saboda abubuwa ko. To shin ai ka san da zaka yi managing nata? Shi yasa na faɗa miki tun farko, idan fa zaka yi istikhara, Allah zai baka abokiyar zama ne mai kyau, Allah zai baki miji ne na gari. Amma kawai yanzu eh, wannan fa yana aiki a waje su kaza ne, wannan ai dan sarki kaza ne, wane babansa shine babban dan kasuwa a ƙasar nan, wane ai gidansu kaza kaza.
Shikenan.
To shikenan, abun kawai kullum abun da ke featuring wannan abun da ke hannunsa. A wannan ai babanta sarki ne, insha Allah nan da ba jima ba ni ma insha Allah zan samu galadima ko zan samu maji daɗin kaza. Kaga abu ne wanda ake dora shi da menene? Wani abu ne daban.
Wani tunani daban.
Amma ka aure ta don Allah, duk abun da ta yi kana focusing, kana gyara mata, kana gyara mata tun daga day one na auren ku. Amma yanzu kin ga daga an zo shikenan, shekara ɗaya, kwana ɗaya, kwana biyu, abinda wasu suke cewa wai yau da gobe me yasa amare amarya?
Magana ya ɓaci kenan.
Yau da gobe me yasa amare amarya? A ya za amare ta, ta bar amarcin kenan, ta bar amarcin. Waye ya ba da, ya zama ya ba da contributing factor? Shine da bai kula da amarcin ta ba, ta bar amarci. To idan aka zo aka samu matsala, ana zamantakewa yau da gobe matsala, kar ku yadda kuna sa'in sa a gaban yaranku. Kar a yi exchanging word, eh wance, eh an yi kaza, a shikenan, shiga ɗaki. Ta biyo ka ɗaki. In ta san ta laifi, sai ta fi awa ba ta shiga ɗakin ba. Ba za ta shigo ba, tana shigo a saɗa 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 saɗa. Kai kuma kar ka hauta da me yasa aka yi kaza, shine me kaza da kaza da kaza. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, zo samu an ɗora tukunya akan wuta. Shi ya san bai ba da cefa ne ba, ba irin wani dace. A ya shigo sai ya gani, sai ce, a ai na kuka samu kaza? Sai ta ce ai wance ne kaza. Dan Allah in bai sa ido a jikin gidansa, ya zai gane cewa a yanzu miyan nama ake yi?
To ai yanzu ma cewa aka yi in ana son a zauna lafiya da ku sai ana ƙarin cefane. Shin haka ne?
A to a kin gani.
Ni dai ban kalli ta gefen ka ba, tambaya ne kuma ina aka ce kana son mai gidanka ku zauna lafiya sai kai ƙarin cefane.
To ai kowa na so a faranta masa. Yanzu na shigo.
To wani fa gaba ɗaya fa yanzu dan ya makale da irin wannan yanayin da ake ciki.
Ba kya cikin ba kya ganin da muke fama, ba kya ganin da muke fama cikin financial crisis?
Baya yin yanda ya kamata. Na'am.
Kullum abubuwa kaza da kaza, ƙasa ta zama kamar ba ta mutane masu hankali ba. Yau za ka je kaza, abu ya canza kaza. To daidai da financial crisis da muke ciki zai contribute wajen tarbiyyar mu. Eh mana. Don haka idan har ana zamantakewa, kada ma da
Wasu ma yunwa yakan fitar da yara a cikin hayyacinsu.
eh duka. To uba ya fita bai samu ba.
Wasu yunwa gaskiya shi yasa mata mu zage ko ya ne ne.
Mm?
Mun san cewa biki, suna, Allah ya yi mu da zumunci, muna da son zumunci. Duk inda mace ta kwanta 'yan uwanta, a iyayenta, ya za a yi, amma mu yi ƙoƙari.
Mm. Mm.
Wadda za ka ce ya baka ya baka, yana gajiya.
Mm.
Kuma idan babu, 'ya'yanka za su shiga matsala.
Na samu matsala. Mm.
So ta da yawa muna yin wasu irin waɗannan ayyukan saboda me?
Mm.
Ka cika wani gurbi wanda mai gida ba zai iya yin shi gaba ɗaya ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yau ko da Allah ya kawo wani jarabawa, kana da ɗan wani abu da kake yi, a'a in Allah ya yi ne ya wafati ne, daman ka iya ɗan kwatanta wani abu.
Mm.
Saboda haka babu wani abu sabo wanda zai to wurinka da zai zo ya zama maka sabo.
Mm. Mm.
Muna godiya da wayanda suke ƙarfafa mata, suke taimaka musu, waɗannan mazaje da kuma al'umma wanda suke da tausayi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Mm.
A kullum ina kira don Allah, don girman Allah, ba sai matarka ba, ba sai yar uwarka ba, ba sai wanda ka sani ba. Duk wanda ka san cewa za ka yi taimako, za ka yi sadaka, sadaka, ku taimaka ma mata a ba su jali. Ko ta 20,000 20,000 ne, ta 50,000 50,000 ne. Ka duba a tattare da kai, ka duba anguwanka, ka duba makwabta, ka duba yan uwa. Tana zaune kawai a ce gashi, kuma na baki ne ba wai don ki kashe ba. Ina son zan zo in duba in ga abin da kike yi. Domin in aka ba mace aka ce ta je ta yi, insha Allahu za ta yi bakinta, za a ci dai a ciki.
Mm.
Amma ba za ta yarda wannan jalin ta rushe ba gaba ɗaya.
Mm.
Su kuma mazaje da suka ga mun dan fara fafutukan yan kayan miya, dan Allah kar a sakan mana cefane.
Mm.
Ke kuma da aka baki, idan babu ba za ki ce sai mai gida ya zo sannan za ki sai magi ba.
Mm.
Ke ma ki naki hikiman ki sai magi, in ya zo ki masa magana ta fahimta, bai kamata na ce sai na jira ka ba tunda da kayan miyan nan mun yi amfani da shi.
Mm.
Amma in baka mai da ba, ba za a iya komawa kasuwa a yi sayayya inda ya kamata ba.
Mm. Mm.
Shi mai tausayi ne, yana son ki ya aure ki, kuma ya san kuna da 'ya'ya, kuma wannan abu da kika yi domin rufin asirin ku ne. Ko da bai baki a lokacin nan ba, insha Allahu Yana fita yau gobe za ki ga ya baki ma abin da ifi wannan. To amma dole sai dukkan mu mun haƙuri, mun taru akai domin samun ingantaccen tarbiyyar 'ya'yanmu.
Insha Allah. Tabbas.
Yunwa yana sa yaro ya je halin da baki sani ba. Yunwa bala'i ne da kuma rashin kula. Mu kuma duba irin lokacin da muke ciki, ko ma gwanjo ne, mu ringa ƙoƙari muna canza ma 'ya'yanmu tufafi, muna sa musu saboda samun lafiyar jikinsu. Malam, idan ka ga wasu yaran za ka ce gaba ɗaya ba su san yadda ake sai da omo ba. In ka ga wasu 'ya'yan, slippers ta yi tsada. Da a ƙofar gidanku za ka iya sayan ta 150, 200, 500. Yanzu slippers ta kai 1000. Slippers ɗin nan takatai ba wani ma sun wuce, ta wuce 1000. To sai ka ga ma uwa bata sanya za a yi ta ce ta fi ƙarfin 1000 da ta fita ta sai ma ɗanta slippers ba. Slippers dai in kana son wannan ta roba mai yar furfum ɗin nan, he ka sai ta 3000, 3500, ko da kuwa na yaro ɗan shekara 5 ne, saboda wai ana ganin an ɗan ƙawata shi, zaka iya fita da shi zuwa makwabta, ya je makaranta. To ta ina za a fara in baki komai ba? Kuma kowane namiji ba ne zai iya yin wannan gaba ɗaya. Kila wani lokacin, lokaci da suka ɗan shuɗe, zai iya yin wannan komai ɗin, ba wani abu ba ne, amma yanzu abu ya sauya. Amma ni shawarar mu kullum shine, malam, bagwai da bayar mace ta zauna ba ta komai ba.
A hajiya, kamar yadda kwanaki can muka yi magana, yanzu mun shigo cikin halin abin da za a ci ballantana abin da za a saka. Kwanaki muka yi wani program, har wata mata ta ce to ita tana son ta taimaki yara 'yan shekara 7 zuwa shekara 13. Na ce to shikenan, me kike so zan? Na ce mata mu da muke yawo a cikin birane da ƙauyuka, mu muke ganin abubuwan al'ajabi. Hajiya, ke yanzu na san da Allah ya jarabce ki da tausayi, in kin ga wasu yaran ba za ki iya bacci ba yau. Sai na ɗauke su a waya, sai na nuna mata. Da ce to yanzu me za ki ma yaran nan? Ta ce to ita yanzu za ta sayi takalma ne guda 20. Kai lissafi, muka je muka samu mai sai da takalma din, ya ce to zai ba da su kaza da kaza kaza. Ta sayi takalma. Na ce to za mu kai. Muka je muka yi covering, aka ɗauki hoton aka tura mata, ga takalman nan kowanne yaro a cikin damuna nan, last week nake faɗa miki, aka ba ma yaran nan. To kin ga ai wannan matar ai na ta samu kuɗin faɗi tashin da take yi. Amma wata tana nan fa, ita fa kawai Allah ba ku mu samu. Baran almajiran mu na baran mu na da a baya, muna almajirai, Allah ba ku mu samu ta annabi, ana ziga mata. Tun almajiri zaka je na ziga mata, Allah ba ku mu samu ta annabi, a yasan kina bin annabi, saboda me yasa? Auren ki bisa sunnar Manzon Allah ka aura shi.
Sallallahu alaihi
To amma kin zo kiki bin annabi, almajiran nan sun fi a wallahi tallahi idan aka taimaki mutane za su samu sauƙi. Tarbiyyar nan ba na mutum kaɗai.
Kuma idan mace za ta tsaya da kanta, zai wahala maka ga an salma almubazzaраncin nan da dama.
Ina za a
Saboda ya kana da ɗan gonanki, ni na kan faɗi a gidana yanzu ina da wurare da nake yin shuka. Kuma kar ka ce wai ina da fili, ba ni da fili. A haka nan ina kiwo. Karka ce wai da fili ne gidan babu. Kai ka san yadda za ka yi tsarin rayuwanka kuma ka same ta inda ya kamata. Yanzu dankali da su doya duk a buhu na jere su. Kaga Yes, a gida.
A gida?
Kaga ina da su gurin su alayyahu da wannan duka. Ina ka tambaye ni a menene?
Na san ki.
A roba ce. A roba na da ya ɓaci, irin su jarakunan ruwa a ciki zan bubbuɗa su, in sa su a tumaturi na, in sa a tarugu. Kaga na farko zaka ci abu mai kyau kuma ba tare da ka je waje ba, har wani ya gani. Duk su ugu ɗin da sauransu zaka iya dan sassa bishiyar ka wani izo. Su scent leaf ɗin da aka ga wani lokaci suna da wahala, ni in ka zo gidana akwai. Har me ake kiransa, a citta, ni ina shukawa.
Masha Allah.
Ba wai sai na yi da yawa ba, abin da dai zaka ci wani ma ya iya amfana da shi, sai kai daidai gwargwado, to za a samu sauƙi. Ba sai ka je ka balle ka ce wai kai bari in je in samu babban wuri in yi ba. Ko a cikin kicin ɗina ne ina shuka a tarugu. Kwantena za ki samu, ina iya samun irin tukanen ƙasan nan, ki ɗan sassaka kayanki, ki sa ruwa, kuma zai ringa baki ventilation mai kyau. Iskan da kike shaka, za ka ringa shakan iska mai daɗi kuma natural, ba tare da kawai na fanka da yake kwaso kura da menene, mu buɗe hanci, mu buɗe ido, duk mu ce muna shan iska, muna kuma zuba ma kanmu ne lalura. Saboda haka idan mace ta san kanta, za ta yi ƙoƙari ta yi tsari. A tasu magin nan duk ina yi, kuma ina koyar da yadda za ka yi. To ya danganci tsari.
Muna ƙarfafa mata. Idan kika yi lissafi, musulunci addini ne mai faɗin gaske.
Kwarai da gaske.
Hatta gado, in ka mutu, in gonaki ne za a raba da mata.
Idan gidaje ne, za a raba da mata. In motoci ne, za a raba da mata.
Sai dai a ce za a ba mu bai kai ba, saboda mai namiji ɗin nan, ni kuma ni wallahi ni namu ma yafi auki.
Ha, ai abin da ke son keki saurara ki ga fahimce ni. Ita mace ai ita tana zanne ne, tana ƙarƙashi ne.
Za a yi mata komi.
Farkonta tana ƙarƙashin mahaifinta, na biyu tana ƙarƙashin mijinta, ƙarshe tana ƙarƙashin 'ya'yanta. To ai dan an ɗauki rabi, musulunci wannan abun ya duba. Shi yasa na miki addini a musulunci addini ne mai na wayayyen addini.
Sai in ma an kasa in kuna cikin gida da dama, sai ga in babanku ne amma na macen ya fi yawa ma.
Kuma mai faɗi. Eh, idan aka zo aka bar musulunci, wallahi duk wanda ba musulunci yake wallahi bai mun rayuwar shi ba. Saboda musulunci yana da fa'ida, yana da faɗi sosai. Yanzu misali aka raba gona aka ba ku, aka ba mace. Ko kun ya 300 mutum baban ku bari. It's time. Don haka 300 nan aka baki guda 100.
Sai ga kai ka ɗauki ɗarin kuma ko ɗarin ma.
Kina samu kika shuka gyaɗanki. Gyaɗan nan kika sayar da ita, kika sayi awakanki, kina da harawan gyaɗa, kika ci gaba da kiwon ki, yaya?
Lahiya lau.
Lahiya lau. A ke matsar gyaɗa ki a ke kamfani ke da shi.
Da fatan kun karu da wannan shiri da muka gabatar da shi domin inganta tarbiyyar 'ya'yanmu.
Eh.
Muna fatan Allah Ubangiji ya shige mana cikin lamuranmu, ya kuma ba mu wato 'ya'ya masu albarka, ya kuma taimaka mana gurin tarbiyyar su alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan cikin wannan shiri wanda ya zo muku a halin yanzu. Sai dai ku tarbe mu wani lokacin insha Allah don zuwa muku da wata sabuwa, wata maudu'in domin ji yadda ta kasance ko yadda za ta kasance insha Allah. Malama, na godiya da fatan Allah mai da ka gida lafiya.
Amin, amin hajiya.
Sana Zifa Idris Salan kiran jagoranci gabatar da shirin nake muku salaman fata alkhairi. Godiya ta musamman ga injiyoyin mu Mr. Emino tare da mutanensa Mr. Suleiman su dukkan muke muku fatan alkhairi da fatan za ku zama lafiya, sai anjima.